To jama'a, yanzu nan na saurari wata muƙabala, na rantse da Allah abin ya tayar min da hankali, ya tashi min hankali. Ba zan ce komi a wannan muƙabalar ba, dan Allah ina so ku tsaya ku saurare ta tun daga farko har ƙarshe. Wai ashe waɗanda ake zargi da waɗanda ake aibatawa da waɗanda ake yawan zagi ake raba su da addinin Allah, na rantse da girman Allah, da zama yayi zama, muƙabala ta yi muƙabala, wallahi wai ashe sai gashi sharrin da ake wa ƴancan ɗin, ashe su waɗanda suke wa sharrin ɗin su ne ma suke kan abin, su ne ma suke aiwatar da abin. Wallahi mu tashi mu nemi ilimi. Na rantse da girman Allah, idan ka ce zaka zauna ba tare da ilimi ba, jahilci ko, wallahi zaka mutu a banza a banza. Na rantse da Allah, idan aka ce min ba wai littattafai aka ɗauko ko kuma zama aka yi ba, ka zo ka gaya min wannan abun, wallahi zan ce ƙarya ne. Amma da yake abu ne da hujjoji da littattafai da komai, sai gashi abin yana fitowa, kai da kake zargi na ɗin, ashe kai ne kake aiwatarwa ɗin. Kai da kake aibata ta gu kaza ɗin, ashe kai ne kake aiwatarwa kuma a cikin littattafanka. Kai, wallahi ba zan cika ku da surutu ba, dan Allah ku tsaya ku saurari wannan muƙabalar. Ubangiji Allah ganar da mu gaskiya a duk inda take.
Na Abubakar to ya kafurce. To kaga irin wannan ne yanzu inda zan tambayi Malam Ahmad ya kawo mun gunda Sayyida Fatima yar manzan Allah ta yarda da khalifancin Abubakar ko ta yi masa mubaya'a, ba zai iya tabbatarwa ba. Kaga ita ma sai a ɗauko wannan abun a ɗora a kanta, wal iyazu billah. Sai wata magana da ya kawo wadda zai baka mamaki. Ga maganar nan a cikin wannan littafin Nawaqidul Iman, abubuwan da suke warware imani. Sai ce Kala Malik, wai Imam Malik ya ce, rahimahullah, Allah ya masa rahama, man shatama ahadan sahab min sahaba, man shatama ahadan min ashabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zagi ɗaya daga cikin sahabban Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Bari ya jero su: Ababakrin, Abubakar, au Umar, ko Umar, au Uthman, ko Uthman. Sai aka tsallake Imam Ali, ba Imam Ali. Au Muawiya, ko ya zagi wa Muawiya, au Amr ibn al-As, har ƙarshe. Ya ƙarshe yake cewa duk wanda ya haka ala dalalin wa kufur qutila, kuma batacce ne, yana kan bata, kuma a kashe shi. Amma banda Imam Ali. Imam Ali da manzan Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali to ni ya zaga. Amma shi da in aka zage shi an zagi Annabi ne. Wadda kuma shi Imam Alin bisa shaidan Ibnu Taymiyya, na ji ya kawo Ibnu Taymiyya, wannan Minhajus Sunna ne na Ibnu Taymiyya. Bari mu ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa akan mafiya yawan sahabbai. Ya ce mafiya yawan sahabbai suna zagin Imam Ali, suna kinsa, suna yakarsa. Gashi nan a cikin Minhajus Sunna na Ibnu Taymiyya, lokacin da ya zo yana ba da amsa, arrabi'u, na huɗu, annallaha qad akhbara, lallai Allah ya ba da labari, annahu, cewa shi Allah din, sai da lillazina amanu wa amilus salihati wuddan, zai sanya waɗanda suka yi imani su so su, masu imani za su so waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari. Wa hadha wa'adun minhu, wannan alƙawari ne daga Allah, sadiqun, gaskiya ne. Wa ma'lumun anna Allah, kuma sananne ne cewa lallai shi Allah qad ja'ala lis-sahaba mawadda fi qalbi kulli muslim, Allah ya sa kowane musulmi yana son sahabbai, la siyaman khulafa, musamman ma khalifofin nan, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, la siyama, musamman ma Abubakar wa Umar, musamman ma Abubakar da Umar. Fa inna amata sahaba wa tabi'in, shi Abubakar da Umar mafiya yawan sahabbai da tabi'ai, kanu, sun kasance, yuwadduna kuma, suna son su, wa kanu khairal quruni, kuma waɗannan sahabbai da tabi'an su ne mafi alkhairin karni. Walam yakun kazalika Aliyu, amma fa shi Aliyu ba haka ba ne. Fa inna kathiran min as-sahaba, shi kan Ali mafiya yawa daga cikin sahabbai, wa tabi'in, da mafiya yawa daga cikin tabi'ai, kanu, sun kasance, yubghidunahu, suna kinsa, wa yasubbunahu, suna zaginsa, wa yuqatilunahu, suna yakarsa. Wa Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma qad abghadahuma wa sabbahuma rafida, amma Abubakar da Umar yan Shi'a ne kawai suka ƙi su. Tambaya anan, aya ne ya jawo, Allah zai sanya waɗanda alladina amanu wa sai da alladina amanu wa amilus salihati wuddan, sai ihtijaji da wannan aya, sai ya ɗabbaka su akan khalifa Abubakar da Umar. Da ya zo kan Imam Ali sai me? Sai bai ɗabbaka a kansa ba. Ba mu sani ba ko shi bai kasance alladina amanu wa amilus salihatin bane, Ko kuma allazina amanu wa amilus salihatin ne, amma wa'incan da suka ƙi shi mabiya yawa daga sahabbai da mabiya yawa daga tabi'ai da suka ƙi shi, su suna da hakkin kinsa a musulunci? Ba mu sani ba. In suna da hakki, to ka sani ya zo a hadisi na al-Imamu Ahmad, na al-Imamu Mustadrak ala Sahihain an-Naisaburi, ya faɗa cewa man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ne ya zaga. Hadisi ne daga Ummi Salama cewa man sabba aliyan faqad sabbani. To amma duk da haka gashi Ibnu Taymiyya ya ce fa inna kaseeran min sahaba, mafiya yawa daga sahabbai suna kinsa, yubghidunahu, suna kinsa, wa yasubunahu, suna zagin sa, wa yuqatilunahu, suna yakarsa. To ban sani ba, duk waɗannan abubuwan da ya kawo, hukuncin wanda ya zagi sahabi ko ya ci mutuncin sahabi, shi banda Imam Ali ne? Oho, tabbas banda Imam Ali, domin a littafin sa gashi ba a kawo Imam Ali ba, wanda manzo Allah ya ce wanda ya zage shi ne ya zage. Akwai maganar cewa wadda ya jefi uwar muminai Aisha da wani abu mai muni, ko kafiri ne ko wani abu ne mai muni ya faɗi. To aya ne ta ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da kiran ƙarya wasu yankin jama'a ne daga cikin ku, suwa sahabbai. Kuma wannan kadiyan ya faru kuma an aikata abin su. To kenan yanzu wannan ayan ta sauka kan su a kenan sahabbai. Mu a wurin mu, uwar mu Aisha ba ma taɓa ta da wani abu mai muni sai abin da ya zo a tarihi. In abin da bai zo a tarihi ba, ba ruwanmu. Maganar ta yi zina, mu a wurinmu muna da ka'ida: ma zanat imra'atu nabiyyin qattu, babu matar annabi da zai yiwu ta yi zina, ba zai yiwu ba ne mu a wurinmu. Wannan ka'ida ce. To saboda haka kaga akwai wannan. Sannan ƙari akan wannan, Malam Ahmad, ina mamaki yadda ahlus sunna suke zakewa wurin kaji suna cewa zagin sahabbai, zagin sahabbai. A tarihin musulunci babu sahabin da ya sha zagi irin Imam Ali. Karni guda aka yi ana zagin shi, karni. To amma yanzu a cikin wannan ma ba a jero shi ba. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ni na rasa ganewa, shin zagin sahabban nan sunna ce kan ko haramun kamar yadda ka faɗa? Me yasa ne wannan tambayar? Saboda gashi a cikin wannan littafin an ce annabi yana yi. A cikin Sahihu Muslim an ce annabi yana zagin sahabbai. Gashi nan babi ne guda, babu babin man la'anahu nabiyyu, wadda annabi ya la'anta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aw sabbahu, ko ya zage shi, aw da alaihi, ko ya mai mummunar addu'a, wa laysa huwa ahlan lizalika, bai cancanci annabi ya masa haka ba, kana lahu zakatun wa ajra wa rahma, zai zamo zakka a gare shi da lada da rahama ranar kiyama. Shi wannan sahabin da aka zagan. Bari mu kawo.
Abin da tambaya, tunda bai cancanta ba amma annabi masa wannan zagi ne zama zakka da rahama.
Eh, ga wani hadisi na haddasana Zuhairu bin Harbun haddasana Jarir bin anil A'mash an Abi Duha an Masruqin an Aisha qalat dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Uwar mu'mina Aisha tace mutane dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rajulani, mutane biyu sun shiga wurin manzon Allah, fa kallamahu, sai suka mai magana bi shay'in, da wani abu, la adri ma huwa, ban san me suka gaya masa ba, fa aghdabahu, sai suka fusata shi, fala anahuma wa sabbahuma, sai ya la'ance su, sai ya zage su. Falamma kharaja, lokacin da suka fita, qultu, sai nace ya Rasulullah, ya manzan Allah, ma asaba min alkhairi shay'an ma asaba hazani, ai ba wani alherin da waɗannan biyun suka samu. Faqala wa ma zaka, wa ma zaki, yake cewa to me yake gani yasa kika faɗa haka? Kala, sai ta ce, qultu, sai nace la'antahuma, ka la'ance su, wa sababtahuma, ka zage su. Faqala, sai ce awama alimti, shin baki sani ba ne ma sharatu alaihi rabbi, abin da ne mu sharada ma ubangiji na na sharɗanta, wa qultu, nace Allahumma inni inna ma ana basharun, ya ce ni bawa ne, mutum ne, fa ayyul muslimina la'antuhu aw sababtuhu, duk musulmin da na la'ance shi ko na zage shi, faja Allahu zakatan wa ajra, Allah ya sa ya zamo masa zakka da kuma lada. Kenan in annabi yana yi, wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To tambaya ne wa Malam Ahmad, istifham na masa, me hukuncin zagin sahabbai? Sai ya gaya mun. Da ya gaya mun, sai na kawo a littattafansu Wadda in za mu kwana ne zan dinga kawo zagin sahabbai, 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 a ce annabi yayi, a ce sahabbai tsakanin.
Wai yanzu don girman Allah jama'a, babu waɗanda za su ceto mana ƙasar Najeriya daga hannun wa'annan turawan mulkin mallaka? Babu wa'yansu gwaraza ko kuma wa'yansu shugabanni ko kuma wa'yansu masu faɗa su ji wa'yanda za su ceto mana Najeriya a hannun wa'annan ɓarayin, wa'annan maha'intan, wa'annan azzaliman? Jama'a, zan yi magana guda uku ne wanda za mu iya cewa fa a yanzu magana nake muku fa ga baki ɗaya duniya tana cikin Najeriya ne. Duk wasu munafukai na duniya da duk wasu ɓarayi na duniya, wallahi suna cikin Najeriya ne, kuma suna nan sai iban arzikin Najeriya suke yi, kuma da sunan za su kawo Najeriya tsaro, kuma har yanzu babu abin da ya canja daga cikin abin da suka yi alkawarin za su shigo, kuma ana kallon su. Jama'a, zan yi magana da ƙasa ta farko wacce ta ce za ta haɗa yarjejeniyar tsaro da ƙasar Najeriya domin kawo Najeriya sauƙi a matsalar tsaro, wanda kuma already tana cikin Najeriya, ita ce ƙasar Isra'ila, wato ƙasar mamaya kenan. Ita ce ƙasa ta farko wanda ta turo Mossad ɗinta, ta turo ma'aikatanta, wanda lokacin da muka fito muka yi bayanin nan aka yi ca shiru, abin ya wuce. Suna cikin Najeriya ba, kuma suna nan satan arzikin Najeriya suke yi. Ba a gama daga ƙasar mamaya ba, kwatsam sai ga ƙasar American ta ce ana kai Kiristoci, za a shigo domin kawo matsalar tsaro. Wallahi sun shigo, suna cikin Najeriya, American da sojojinta da komai suna ciki, amma jama'a, matsalar tsaron ya yi sauƙi? Su ma fa suna nan fa arzikin Najeriya suke sata, kuma a lokacin da suke ƙara kashe 'yan Najeriya, kuma babu abin da ya faru. Jama'a, ba mu gama da ƙasar American ba, kwatsam kuma sai ga ƙasar Faransa. Ita ƙasar Faransa zunzurutun samun waje ma sai aka ce har wani tsari za a bata na fidda haraji, wanda za a tatsi kuɗin talaka, talakan da ba a masa titi ba, ba a ba shi wuta ba, ba a bashi ilimi ba, ba a bashi zaman lafiya ba, babu wani abu na jin daɗi wanda zai yi tunƙaho da shi a matsayin shi na ɗan Najeriya wanda gwamnatin Najeriya ta yi mai, wanda zai duba ya ji daɗin al'amarinsa, babu shi. Aka ce ma Faransa ce za a sa gaba, asali ma idan ta karɓi kuɗin ita za ta yi amfani da shi. Kuma sun shigo yanzu haka already aikin za su fara, duka babu wanda ya fito yi magana a kai. Jama'a, ba mu gama da ƙasar Faransa ba, yau kuma sai ga AU. AU, ƙungiyar tarayyar Turai ga baki ɗaya, ita ma ta ce za ta shigo domin ta taimaka wa matsalar tsaron Najeriya ya samu sauƙi. Wai jama'a, gaba ɗaya 'yan ta'addan nan da 'yan Boko Haram da Fulanin da waye da waye, dukkan su su dubu nawa ne wanda za a samu gaggagaggan ƙasashe, manya-manyan ƙasashe har kusan guda, ba ma wai ƙasashe ba, bayan ƙasashe har da wasu ƙungiyoyi waɗanda aka haɗa gamayyar ƙasashe na AU, na Europe, su ma akan za su zo su taimaka Najeriya wajen matsalar tsaro. Wai dan Allah, duka 'yan Najeriya nawa muke? Duka waɗanda suka ɗauki bindiga suka hana mu zaman lafiya nawa suke? Wanda za a je a ɗauko manya-manyan ƙasashe, zunzurutun cuta, zunzurutun rashin imani, zunzurutun rashin adalci, a ce za a zo a taru domin kawo tsaro, kuma tsaron ba a rage ba, sojojin ba a basu ba, civilian din ba a basu ba, 'yan ƙasar ba a basu ba, babu wani abin da ɗan Najeriya zai duba ji daɗi a rayuwarsa. Amma kuma ga manya-manyan ƙasashe waɗanda ƙasa ɗaya ma ta ga damar ta je ta gaba, ba ma wai ta gama da 'yan ta'addan Najeriya ba, Najeriya ma za ta gama da shi gabaki ɗaya idan ta tashi. Amma duk mun ja baki mun yi shiru muna kallo. Haba 'yan Najeriya, me muka koma ne? Me muka muku ne shugabanninmu? Me muka muku ne? Me tsakaninmu da ku ne? Kawai dan Allah ya halicce mu a Najeriya shikenan? Bayan irin sa duk duniya a yanzu babu ƙasar da ake satan arzikinta irin Najeriya. Babu ƙasashen duniya wanda suke shigowa suke ƙoƙarin tattalo arzikin ƙasarsu, suke bunƙasa ƙasarsu, suke satan abubuwa ta ko ta ina. Wallahi duk duniya a yanzu wallahi babu kamar Najeriya. A lokacin da ɗan Najeriya ba abin da ya sani da daɗin rayuwa, ba abin da ya sani, kullum yana cikin tashin hankali. Yau ga manya-manyan ƙasashe sama da ƙasashe 20 ko 30 ko 40 duk suna cikin Najeriya. Idan ka haɗa ƙungiyar AU, gamayyar ƙasashen Turai, ka ɗauko ƙasar Amerika, ka ɗauko ƙasar Faransa, ka ɗauko ƙasar mamaya, gabaki ɗayansu duniya tana cikin Najeriya, amma an ja baki an yi shiru. Kuma da za su yi satan, su yi satan su bar mu ma mu zauna lafiya, mu yi noma, mu zauna lafiya, mu ci abu, mu zauna lafiya, wallahi da da sauƙi. Su je duk satan da ai shekarun baya suna yin satan, akwai abin da ya tayar da hankali ne? Amma yanzu gashi nan ga baki ɗaya duniya ta gano su. Duk ƙasashen da kasan suna sata a yanzu, idan aka ce maka yankin Larabawa ne, Jamhuriyar Musulunci da ƙasar China da ƙasar Rasha sun sa musu ido, kullun ƙara wayarwa 'yan ƙasar hankali suke, ana koransu. Duk ƙasar da suka san suna sata, kullun ƙara sa musu ido, musamman a nan Middle East kenan.
Nan ma babu hanya, ko ina toshewa ake yi, ko ina toshewa suke yi. Sai wasu gamayyar ƙasashen Afirka waɗanda suka gano suka tumbatsa, su ma suna ta ƙoƙarin koransu. To su ma a hakan ma ƙoƙari ake a danne su, a ci gaba da zalunta su kamar yadda ake zaluntar Najeriya. Idan ka shiga yankin Asia, dama maganar China, China ta riga ta gama gamayyar ƙasashen ta gabaki ɗaya, nan ma sai koransu ake yi. To yanzu babu inda yake da arziki, kuma ba inda za su tsaye ba arziki, kuma ba inda za su yi satar su san ransu, ba abin da ya same su, kashe wanda suke so su kashe irin Najeriya. Amma a lokacin da dukkanmu muna kallo, babu wanda ya ankara. Ba zan ce shugabanninmu su tashi ba, saboda shugabanninmu dama sai dai Allah da su da su ɗin da ɗaya. Za mu kira ga talakawa ne akan a dage da addu'a. Wallahi a dage da addu'a. Kar kai tunanin cewa wai a yanzu Najeriya, wai iya gwamnatin Najeriya ce kaɗai take satar arzikinka, ko iya 'yan siyasar Najeriya. Su kansu 'yan siyasan idan suka sata can suke kaiwa, su kansu ba daɗin arzikin suke ci ba, su iyayen gidan nasu suke jin daɗin arzikin. To duk da wannan satar da 'yan siyasan suke yi, yanzu ba su da kansu sun shigo. Kuma idan sun shigo wannan fa, kar ka yi tunanin cewa wai tsaron za su ya'a. Duk inda yake da tattalin arziki nan za a je a yi ta kwasan arzikin. Idan mai ne a iba, idan dam ne a iba, idan daham ne a iba, idan ma'adanan ƙasa ne a iba. Idan a lokacin da ku kuma ana ta ƙara wa 'yan ta'addan ƙarfin, ana ta kashe su, da iya civilian ake kashewa. Yanzu an wayi gari sojoji ma ba a basu ba. Sojojin ma da za a kashe 10, 20, 30, yanzu kwamba ake kashewa, a haɗa hadda general, hadda general, hadda captain, hadda manjo, duk za a bi a kashe a lokaci ɗaya. Duka fa a lokacin da su suka shigo ne fa. Shi yasa muka ce muku a duk lokacin da suka shigo, to a duk lokacin komai ƙarfi zai ƙara. To wallahi yanzu mu dage da addu'a. Ba wai American ko Faransa ko Ingila bace a Najeriya, a'a, duniyar ce ga baki ɗaya. Duk wa'annan azzaluman na duniya su ne a Najeriya. Kuma wallahi sai abin da ya ci gaba, sai sun yi mana kakkaf. Duk wani wanda kuke ganin za su kawo musu matsala, to sai sun ga bayan su. Saboda haka ba abin da ya rage mana ga shugabanninmu irin addu'a, ga kuma iyayenmu irin addu'a. Allah ji kanmu, Allah ya kawo mana mafita a cikin wannan al'amarin. Allah sa.
Dan kudu wanda shi ba dan arewa bane ya yi wani rubutu wanda ɗazun nan na karanta rubutun nan. Rubutun nan ya taɓa zuciyata saboda ya faɗi wasu maganganu wanda gaskiya ne, kuma wannan maganganu za mu iya cewa shagube ne ko jirwaye ga mutanen arewa. Ya ce tsakanin Aliko Dangote da Faruk Ahmad ɗan uwa ne yake yaƙar ɗan uwansa tun ma kafin shi Faruk Ahmed ya aje wannan mukami. Ya ce kuma a ƙarshe ɗaya zai yaƙi ɗaya, ‘'yan uwan nan dole sai ɗaya ya yi asara a cikinsu. Ɗan kudu ne yake gaya ma mutanen arewa wannan magana. To wannan ya kai ga wannan zargi na Aliko Dangote ya sa shi Faruk Ahmed ya yi murabus, ya ajiye kujerar shi, ya ba da dama a yi bincike. Wannan murabus ɗin da yi mun kira ta da mai sadaukarwa, domin akwai mutane da yawa aka zarge su da zargin da wasa da rayukan mutane da almundahanan kuɗi da ya fi nashi, amma ba su yi murabus ba. Amma shi ya yi murabus, ya ba da dama yanzu ga hukumomin da suke da alhaki su tabbatar da magana Aliko Dangote ko kuma su yi watsi da ita. Yanzu shi za mu kalle shi a matsayin mutum mai adalci, mutumin da bai da laifi, sai lokacin da zargin Aliko Dangote ya tabbata a kansa. Domin duk wanda yake riƙe da wannan kujerar, dan da yawan mutane ba su san girman wannan kujerar tashi ba, yana shine ya ba Aliko Dangote izinin gina wannan matatar fetur ɗin. Kujera ce wanda take da matuƙar nauyi a Najeriya, amma ya rufe ido ya aje wannan kujera saboda wannan zargi wanda ba wani jami'in gwamnati ya mai ba, wani ɗan kasuwa ne Aliko Dangote wanda harƙalla ce ta haɗa su. Menene ya biyo baya shine 'yan Najeriya ba sani ba. To Faruk Ahmed ya ba maraɗa kunya a zuwa yanzu za mu ce, tunda ya yi murabus. Saura da me 'yan Najeriya shi kuma su ɗora Aliko Dangote a skeli. Shin wannan rigimar da yake yi dan talaka yake yi? Wannan kai ne za ka ansa a yanda ka fahimci wane ne Aliko Dangote, a yanda ka fahimci ya yake gudanar da harkokin rayuwar shi, yanda yake gudanar da kasuwancin shi, talaka na samun sauƙi ta jikin shi ko wahala yake sha. Wannan ansa ta rage da kai wanda kake kallona, kai ne za ka ansa wannan tambaya. Amma ni a wurina Faruk Ahmed yanzu mutum ne mai kima da daraja a idona kafin zargin da ake mai ya tabbata ko kuma a kore shi. Idan zargin da ake mai ya tabbata, Faruk Ahmed ya zama mai laifi almubazzari wanda bai jin tausayin mutane. Idan zargin da ake mai bai tabbata ba, Aliko Dangote ya zama mutumin da ya yi zargi mara tushe mara makama a matsayin shi na rayuwa, ya yi abin da bai kamata ba, ya yi abin da ya girma ya shekarun shi suka girma.